Aikin in ka yi shi da daddare, in Allah ya yarda kafin alfijir ya keto sai ka ga motsawar ijabar aikin. In Allah ya yarda kafin fitowar alfijir sai ka ga wata bushara, sai ka ga wani motsi na cewa wannan aikin da kayi ya samu shiga. Kuma aikin nan ana yin shi akan buƙata ne. Suna yi masa kirari sosai saboda ya haɗe wasu sunaye na Allah guda huɗu, wanda akwai ismullahi azam a cikin waɗannan sunayen. Kowace irin damuwa ce, kowane irin buƙata ce kake da ita, zaka iya yin wannan aikin da daddare. Idan kayi da daddare, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin alfijir na gobe ya hudo, na asuba kenan, in Allah ya yarda sai kaga wata gagarumar bishara wadda take nuna cewar wannan aiki yayi kuma buƙata ta biya da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Wannan aiki sunaye ne na Allah guda huɗu: ya kafi, ya Allahu, ya hayyu, ya qayyum. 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 Ka ji shi haka in suka zauna ma a bakin nan. Abin da yasa nake ta wannan maimaitawar saboda adadin yana da ɗan yawa. Ƙafa 10,000 ake a zama ɗaya kuma ake yi. Sai dai ana iya haɗuwa a yi. Kaman a gida akwai mutane, sai ku haɗu adadin gidan ku kakkasa, ku biyar ne, kowa yayi dubu bibbiyu kenan, an haɗa 10,000. Kuma duk a ninke buƙatu a shigar da su. Kai ma wasu zaka nemo su zo su maka, su zauna mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar ɗin su zo su zauna su ja maka, ka ƙudirce niyyar kai musu alkhairi zaka yi. Ya Allah, ya kafi, ya Allahu, ya hayyu, ya qayyum. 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 Yadda ka ji ɗin nan haka za a ja shi. Ma'ana kar ka ce to malam ya kafi 10,000, ya Allahu 10,000, ya hayyu 10,000, ya qayyum. A'a, a haɗe. Ya kafi, ya Allahu, ya hayyu, ya qayyum ɗaya. Ya kafi, ya Allahu, ya hayyu, ya qayyum biyu. Ya kafi, ya Allahu, ya hayyu, ya qayyum uku. Wai ina yi gwari gwari dan kada in bar wata ƙura, ban san ba da aiki wallahi in ga na bar wata ƙura. An fahimta? A haka za ka yi 10,000. To bayan nan sai a karanta suratu Tur: wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu, har izuwa ƙarshen sura, a karanta ta ƙafa bakwai. A karanta ta ƙafa bakwai bayan an ja wancan sunan na Allah ƙafa 10,000. Sai a zo a ja suratu Ɗuri ƙafa bakwai. Sai a ɗaga hannu ayi kamun ƙafa gurin Allah da wannan sunaye da aka ja su 10,000 da wannan sura da aka karanta su bakwai. A roƙi Allah damuwar da ake da ita Allah ya yaye ta, buƙatar da ake nema Allah ya yi. In Allah ya yarda tabaraka wa ta'ala, buƙatar nan an gama da ita, sai dai wata ba dai wannan ba. Insha Allahu ta'ala ba za ka maimaita mata wani aiki ba wannan buƙatar, insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.